Sun kai hari a wani ƙauye da ke garin Kaduna tare da halaka mutum biyu. Kotun soja ta yanke wa sojan da ya kashe kwamandansa hukuncin kisa. Kada dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga tashar Arewa Royal Star TV. 'Yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye da ke garin Kaduna tare da halaka mutum biyu. 'Yan bindigar dai sun kai harin waɗansu ƙauyuka ne da ke garin Kaduna. Ƙauyen dai su ne Narido da Bakin Kogi, inda suka halaka mutum biyu. Mutanen sun haɗar da Musa Garba da Yakubu Ya'u, wanda suka tafi don zuwa kasuwar Bakin Kogi. Jaridar Vanguard ta rawaito cewar rundunar sojojin Operations ta ce ta sanar da gwamnati faruwar wannan abu bayan da 'yan bindigar suka harbe waɗannan mutane. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaron cikin gida, ya sanar da cewa sojojin sun samu nasarar zuwa wajen ne bayan da suka samu kiran gaggawa wanda aka yi musu. Gwamnan jihar, wato Malam Nasir El-Rufai, ya nuna damuwarsa akan al'amarin tare da turawa da ta'aziyya ga iyalan wannan mamata. Ya kuma yi jan hankali kan hukumomin tsaro don ganin an yi bincike mai tsawo akan wannan al'amari. Wannan saƙon dai ya fito ne daga bakin kwamishinan tsaron cikin gida na jihar, tare kuma da miƙa ta'aziyya zuwa ga waɗannan iyalan mamata. Allah ya ji ƙansu, amin. Kotun soja ta yanke wa sojan da ya kashe kwamandansa hukuncin kisa. Tun da fari dai an gurfanar da wannan soja ne a watan Yuli shekarar da ta gabata, sakamakon buɗewa kwamandansa wuta da ya yi don ya hana shi zuwa gida. Sojan mai suna Azunna Amudu Abuchi da ke Bataliya ta 202 da ke Barma, kotun da ke zamanta a Maiduguri, jihar Borno, ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar harbewa, kamar yadda Channels TV ta rawaito. Sojan dai ya buɗe wa kwamandan nashi mai suna Bakakangogi wuta ne a sansaninsu da ke Barma a jihar Borno, wanda ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Sauran sojojin da aka kama da laifin kisa an yanke musu hukuncin ɗauri a gidan gyaran hali. Sojojin da aka yanke hukuncin ɗaurin sun haɗar da Sajan Ishaya shekaru 4, sai Bidemi Fabiye shekaru 2, sai kuma Private Musa Bala da Abdulrashid Adamu da aka yanke hukuncin shekara 1. Wani soja mai suna Muhammad Kudu da aka tuhuma da kisan yaro a gurin biki an yanke masa hukuncin shekaru 3. Haka kuma an rage wa Lance Corporal Aja Emmanuel muƙami ya koma Private bisa cin zarafi da aka kama shi ya aikata. Kada dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga tashar Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Nasir Adam.